Idan mutum zai sallah, shin sai ya rufe cikinsa zuwa kafaɗarsa? Masabar Imamu Ahmad su suka ce sai mutum ya rufe. Haka kuma al-Imamu Dawud ibn Ali az-Zahiri shi ma ya ce, da kuma Ibn Hazm, sai ka rufe kirjinka zuwa kafaɗarka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yusalli rajulu laysa ala atiqihi minhu shay, kar mutum yayi sallah alhali bai rufe kafaɗarsa ba. Sai suka ce alal aqalli ka sa ko da singlet da wanda zai rufe kafaɗa. Amma idan kai sallah da irin wannan ƙaramin singlet din na ciki wanda kafaɗa take buɗe, to su auren su sallar bata yi ba saboda wannan hadisi. To amma maganar jumhurin malamai shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufi makaruhi ne, ba a so kai sallah a haka, amma in kai sallah a haka sallar ka ta yi. Me dalili shine hadisin da ya tabbata cewa Jabir dan Abdullahi ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai zai tsaya suka yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cikin wani babban mayafi ana sanyi, sai shi ma ya shiga cikin mayafin. Aka gama sallah sai Annabi ya ce ina mayafin? Ya ce ai babu, ni aka da fito ai. Ya ce kai ko in za ka yi sallah ka rufe jikinka gaba ɗaya. Sai ce to ai dan ƙarami ne. Sai ce idan ƙarami ne to kai kunzugu da shi kamar tawul sai ka yi sallah. Wannan ya nuna idan kai kunzugu kana da wani abin da ka rufe a sama? Babu. Sai Annabi ya ce ka yi sallah a haka. To wannan shi yasa su masaban Hanabila suka ce in dai sallar farilla ce dole sai ka rufe, idan nafila ne kana iya buɗewa. Masaban jumhur ta fi inganci, ko da mutum bai rufe ba yayi sallah, sallarsa ta yi, ya halatta amma bai kamata ba.